Ta san fushin ta 'yar mai gari, ta doki wancan ta zagi wancan a cikin gari. Tare da manya ba ta ganin mutuncin gari. Aboki gare ta na banza mai ziga ɗan gari. Ya sa ta hanyar banza ta bu kuma ɗan gari. Akwai masu neman aurenta 'yar mai gari, 'yar mai gari, 'yar mai gari.
‘Yar mai gari, ‘yar mai gari, shawara zan baki. Kin gane? Wata shawara ce da za ta ɓulle mu. A ganina, me zai hana kawai ki kashe mai gari?
Kai!
Alƙur'an? Babanki?
A'a, ni ina son babana. Babana ma yana so na.
Ke ba ki ganewa, idan kika kashe shi, wannan kujerar da ke ga yana hawa nan, kin ga shi kenan, sai ki koma ki zauna ki tsare, sai a samu liman mace a aji, a samu dagaji, duk wani abu, duk mazan nan da yake gani a fadan mai gari, sai mu ɗebo mata sai mu zuba.
Babana fa zai bani kuɗi.
Yanzu ke za ki dinga bani. Kin ga sai da ke ce mai gari, ni ne ɗan kwarakwanki, ni ne bodyguard. Wannan sojan da ke ga ana ajewa, ni zan koma matsayin shi. Kin ga kin ƙara min matsayi, ni na ɗaukaka, ke kuma ke ce ke faɗa a ji a garin nan. Ki taka kowa, ki abin da ke ga dama. To kan ki ji, ni shawara ce na ga ya kamata in baki a matsayina na amininki kuma yaronki.
Wai ma babana ma? Sai ma na gaya mishi.
A ni rufa ma asiri, in kika faɗa mai wannan bodyguard ɗin na fada nake gudu. Eh, billahi lazi ba imani ne da shi ba. Da kaga mai roko rokon nan ba su da imani alƙur'ani. Sai zan koma. Yau dai na ɓata mata rai.
Kana ji ko a wannan fada ko? Wato ita abin da ake nufi da fada, goyon baya. Ka gane ko?
Wannan gaskiya.
Goyon baya a mulki. Eh, goyon baya a mulki. Inda shari'a ta zo, Sai a bi ta.
a bi ta.
Kuma duk wanda ka ga yana bahadi yake kware mai gare sa baya. To wannan kau gaskiya tsakani da Allah, dare da Allah Ubangiji sun ya haɗu da hushin koma ran nan, wallahi tallahi abin ya lalace.
Gaskiya ya shiga uku.
Wallahi, wallahi. Saboda haka da Allah ya riƙa kiyayewa.
Assalamu alaikum.
Ya riƙa kiyayewa.
Assalamu alaikum.
Kulle ko abin ga.
Assalamu alaikum. Yawa.
Liman.
Wallahi muna nan fa.
Kake tahe?
Wallahi nake tahe.
Barka da zuwa, liman.
Barka ka dai.
Muna lahiya. Lahiya lau. Lahiya lau, lahiya lau, lahiya lau, lahiya lau. To madalla. Masha Allah. Madalla, madalla.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya lokaci ba?
Lokaci ba, alhamdulillah.
Ya damana?
Ai, damana alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Ai, damana bana alhamdulillah.
Alhamdulillah. Muna nan, wallahi tallahi.
Sai godiya.
Wallahi muna nan bakin, muna nan bakin mulki.
Mun gode ma
Mun hito bakin mulki kuma. Eh, ka san zakaran da Allah ya nuha da cira ko ana mazuru ana shaho sai yayi.
Wannan magana
Eh, ba irin hasadar da ba a nuna mun ga mulkin nan ba.
Haka ne.
Amma da yake Allah ce sai na yi.
Haka ne.
Ga ai kuma ina ta yi.
Haka ne.
Eh, kuma ina ta hukunci.
Wani abu ne ba, ƙarfin addu'a ne.
Wallahi.
Ƙarfin addu'a ne.
Wallahi. In ce ko lahiya dai, liman?
Eh to, lahiya amma ba lau ba.
To.
Ka san in kana tare da mutum, To in gaskiya ta zo ka faɗe ta.
Na'am. Wannan ma gaskiya ne, gaskiya ne.
Shine gaskiya kuma shine mu abin da Allah ya umarce mu.
Allah sarki, Allah sarki, haka kau, haka kau.
Maganar da nake zo da ita, gaskiyar magana ina ganin wani abu na faruwa.
To.
Kuma a cikin gidanka. To shi nake ganin gaskiyar magana abin nan aka samu shi ido, to zai iya kai wani fage wanda ba a tunanin zai kai kuma ya kai. Ba wani abu ne ba, ƴarka, ƴar lelanka.
Eh, baba.
Tsakani ga Allah ya kamata a ce an taka mata birki.
Eh, to ina jin.
To a gaskiya taɓar da take cikin garin nan yayi yawa. Te wannan, te wannan, te wannan, te wannan. To he na ga cewa to ko Allah sa alheri te yawa takan zama illa. Balantana alatsi ne.
Allahu akbar.
To ya kamata a ce a matsayinka na mahaifi, kuma amana ce da Allah ya baka.
Ina dai jin ka.
Wanda in ka je wurin Ubangiji zai tambaye ka.
Allah sarki, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka saisaita kalamanka.
Liman jira, duk abubuwan da ka zo faɗi na je na gamsu da su.
‘Yar Yar mai gari, kin ci lafiya.
Yan mai gari. Assalamu alaikum. Yawwa, yan mai gari. Dama ina so in ganki, ina ta neman ki a cikin garin nan saboda irin yadda ake ta korafi da ke a cikin garin nan. Kin ga ina so dama in baki shawara kan cewa ya kamata a ce kin zo ina koya maki karatu. Iske ni har gida ina koya maki karatu. Na koya maki karatu har gida. Wannan ba wanda ba dai ba ne ba, yan mai gari.
A ya koya maki iskanci dai.
Abin da nake so da ke ko ya kamata ki zo ki same ni har gida in dinga koya maki karatu saboda ban jin daɗin wannan ba. Kin ga dama ina son ki. Kin ga lokacin da ina koya maki karatu za mu je mu auren mu hankali kwance. Duk wannan rashin jin da ake kuka da ke a cikin gari za ki ga an bari. Dama ina son ki, ya kamata a ce kin zo ki same ni har gida in dinga koya maki karatu.
Ka koya min karatu. Ka koya min karatu ko ka koya min iskanci?
Kwarai da gaske.
Ba maganar iskanci ba ne ba, in mai gari, ba maganar iskanci ba ne ba. Ni na zo ne domin in aure ki da gaske. Kin ga wannan korafin da ake ta yi ake da ke cikin unguwar nan, cikin garin nan, ya kamata a ce kin daina, kin natsu. Domin me ina ka faɗa cewa in kika zo kika same ni gida ina koya maka karatu, lahiya lau, lahiya lau za mu da in auren mu.
Ka koya ma kanka.
Tsaya mashi, tsaya mashi.
Ai ni na riga na iya, shi yasa nake so a matsayin ki na wanda za ta kasance matata, shi yasa nake so ki ma ki zo kasance mi dan koya maki wannan karatu.
Tab!
Kin ga me wannan yan mai gari, wannan ba girman ki ba ne ba. A ce a ta korafi da ke cikin garin nan, ko ina ba inda ba a jin ana ta magana ki, ana ta ni ban jin daɗin wannan abin. A matsayin ki na masoyiya ta bai kamata a ce kin zo kina ta wannan korafin ba, ana ta wannan korafin akan ki.
Yar mai gari.
Ya haƙuri ki Same ni har gida zan
Rabu da shi. Ka ɗauka wannan magana ka yi ta gaban mai gari.
A ni zan nake da aure.
Zo mu Aure ne ko?
Zan Bari zan je in samu mai gari.
Ka ɗauka ka yi ta gaban mai gari. Alƙur'an za ka shaida.
Wannan mutumin ma ɗan iskan mutum ne, wai karatu.
Ɗan iska ne, iskanci zai koya maki.
Limamin garin yana ƙaunar ki, 'yar mai gari.
Wai ba dai yan lele na ba.
Ita da kanta.
Ita ke da wannan kujere, bari in gama gaskiya. Ita ke da wannan kujere. Yan lelen tau duk rasa duk garin nan da talakawa da ka rasa wanda za ka kawo suka she dan lele ta yan diyar tau ita ke nan gare ni, ka zo ka kawo min zakata. To ka ce in mace mata mi kenan? To ita za ta hawo wannan wata rana sabka ma za ni kaga wanda kake ganin duk kasan ta suke.
Tabbas.
Duk wanda da kake gani duk kasan ta suke. Wata rana ni kaina wallahi dai in koma gehe, abin da take hukunci shi za a yi. Ba dai menene wannan?
Gulma ce kawai da kilbibi irin nashi.
To ko da makuna dan sun fara faɗin maganganun.
Muna jin maganganun nan ana yin su a cikin gari.
To ya kiyaye ni.
Gaskiya ne.
Wallahi kiyaye ni.
Allah ya huci zuciyarka.
Wallahi kiyaye ni.
Allah ya huci zuciyarka.
Ranka ya daɗe, banda ma abin liman me ya haɗa liman da shiga cikin gidan mai gari, mai unguwa?
Ka gani?
Ɗan lelan guda ɗaya da Allah ya bai ake mun Hattara lima, a kiyaye.
Shi ne zai ma bakin ciki. Shi ba wani wanda ya isa yanzu ya zo raba ni da wannan yarinya. Ita kenan gare ni.
Amma gani ne malima ai wannan.
Me ka gani? Me gani?
Ya da ya ci.
Me gani? Buhari, me gani?
Ba abin nan aka bita, insha Allah za a ga daidai.
Allah
Amma tunda ta yi daci, Allah ba ku haƙuri.
Gaskiya ta yi ɗaci.
Allah ba ku haƙuri.
Ta yi ɗaci.
Allah huci zuciyarku.
A ba ai to amma dai amma ina da magana.
To.
Yanzu kai gulma ka kawo mai liman. Muna bin ka sallah, kana tunanin ka yi mu ilimi, ni sarauta ne kai liman shine ka zo ka gaiga tun da nake ni ba wanda ya zo ya taɓa kirke ni kan wannan yan lela. Kada ka ƙara. Idan ka ƙara za ka haɗu da kushina kuma za ka haɗu da kushin yan labai.
To Allah ya kyauta.
Za ka haɗu da kushina kuma za ka haɗu da kushin yan labai tun kamun ka zo ga wa'annan masu rawan nan.
Allah ya kyauta.
Ko na ya na me na faɗi jama'a? Saboda haka da Allah ka kiyaye. Ina raba ka da kaya kana naɗa masa gamo. Wannan yare yan lela ta ce ita na bamma wannan kujere, ita za ta hauta, ita za ta yi wannan mulkin, ita za ta yi mulki. Duk abin da ta faɗi nan gaba shi ba ruwa na makoma za ni gege nan gaba ita za ta yi mulki. Duk rashin kunya za ta yi ta yi. Ya mai gari ce ba kuma wanda isa ta kwara ta.
Allah ya kyauta.
Wallahi ka kiyaye ni wallahi.
Na ga lokacin sallah Bari in je in kira
Kiyaye ni. Ai aje ai sallah, mu muka tun ɗazu muka yi tamu.
Ta muku lafiya.
Amin. A'a.
Kwanta lafiya.
Yan lelen tau.
Ai ran kai ne.
Na'am.
Ko ran nan na gan shi da sallau suna tattauna wannan magana.
Oh, to wannan magana.
Sai na biyo kawai sai na wuce na ƙyale su.
To har sallau din yana sa an ɗauko shi.
Ai abin da ya kamata kawai kenan. Dan ni kai na abin ya bata mai.
A ba dawaki dawa.
To.
A je a ba wannan babban dokin dawa.
To ran kai dai insha Allah.
A je a ba shi dawa.
Bari in je yanzu insha Allah.
Eh, a ba su dawa, a ba su ruwa.
Ba na san sai an zo wannan.
Dama kuna ji maganganun cikin gari kenan.
Wani ma iri muna jin.
Abokinta baya so a so 'yar mai gari.
Me yi banna sosai. Salamu alaikum, salamu salamu alaikum, salam alaikum, salam. Allah ya taimake ki. Rai ke daɗe. Yo dama na tawadda ne ni gidan ku zani can wurin ki zani. Allah ya taimake ki. Allah ya taimake ki. Rai ke daɗe, kallon ni mana, ina magana kina kallon can gefe.
To me zan maka?
Dama sako ne nake son isan maki da shi na so da ƙauna da ya dame ni a zuciya. Na je dandali na can ban same ki ba, na je na can ma har na gangare na je ban same ki ba. So da ƙauna ne ya sanya nake ta binki nake neman ki saboda in san da saƙon so da ƙauna mu yi auren soyayya.
To ba ta son ka.
Ba ta son ka. Ka kalle ka, ka kalli ƙirata, ka zo kana wani magana soyayya.
Wasan ya da kai, ɗan gidan maroƙa. Eh, wasan ya da kai. Ana magana gidan mai gari, me ya kawo ka da surutu? Haba da Allah, kare mu bakin uban kankan ba. Allah taimake ki. Da masu gari ake magana. Fi sabilillahi, wannan wace irin shegantaka ce?
Kalle ka, ɗan gidan manoma da kai a haka ka ce za ka so 'yar mai gari.
Kai kuma wa kasa da kai?
To a
Wa kasa da kai?
Dan gwal.
Ranki daɗe.
Mu je rabu da shi.
To, na yi shiru.
Kai kuma duk ranar da ka sake taro na ka ce kana so na.
Allah ya baki haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Allah ya baki haƙuri.
Ya san sauran.
Ki ce mun magana Ce.
Ya san sauran.
Ta gida ce, to shikenan zan zo same ki gida. A ba damuwa, ba damuwa ba.
Yar mai gari.
Alhaji, gona ta kyau sosai, ina gaya ma. Ga dai gyaɗa ta fito, ga kuma wake cikin shi kyau wallahi. Wallahi ko Alhaji, gonar ta kyau sosai wallahi Alhaji. Wallahi noman bara gaskiya ba za a haɗa shi da wannan Wallahi bana noma alhamdulillah.
Bana noma.
Kuma ƙwarai da gaske gaskiya ɗan noman nan da aka sani yanzu gaskiya na bara maha'inta aka samu. Saboda Alhaji, idan ka lura bayan nan zuwa yanzu sun yi noma na ha'inci. Gaskiya Alhaji, bana alhamdulillah, masha Allah, kuma an samu ruwan da ya kamata wallahi. A dai kyau gaskiya Alhaji. Wallahi ya kuma kyau. Wannan kubewa ce Alhaji wannan. Ita wannan kubewa ce, na sa Alhaji gida ba sha ake ba, amma wannan tana dai amfani cikin gona wallahi Alhaji. Wallahi wake ya fito kyau Alhaji, duk yayi yaɗo ya kyau wallahi. Shi kan shi geron nan na san kafin sati 2 Alhaji insha Allah wannan sai an girbe shi Allah ya. Wallahi.
Ninka.
Na za ku haka?
Gida za mu je.
Kai ko Alhaji, me zaka yi da wannan bakauye yarinya?
Wannan kai baka ganta da ka ganta wannan, Allah da ya halicce ta kauye amma kala binni.
Kwarai daga ai wannan ita kaɗai ce yar mai garin garin.
Da Allah ya mutane shiru Allah da fuskar kawo keken ɗinki ka zo sai faman wannan kake.
Ina za ku je yanzu?
Yar mai gari ce gida.
Kin taɓa shiga mota?
Alhaji shi za ta shiga wannan mota ka Ko wanka ba ta kai ba.
Jira, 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 jira. Kai ka tai same ka.
Bai wannan.
Kai. A kai na ce maka mu ga mu nan za mu kawo ta gida yanzu.
Wa. Ai
Alhaji ina gaya ma in dai za a tafi da wannan sai dai a haƙura tafiyar nan.
Jira mu, jira Jira ka ji, jira ka ji.
In ba za mu tafi da wannan mutane.
Jira mu.
Mai gari ba zai taɓa bari in koma ba tare da ita ba. Ƙawata ƙawata billahi lazi.
Fuskar ka gongon buri Alhaji, za mu tafi da wannan, ina za mu da shi?
Fitar mu tai da su.
In dai to za mu da shi Alhaji, sai dai bayan mota za mu aje. Billahi lazi in dai za mu tafi da shi Alhaji, sai dai bayan mota wallahi za mu aje.
Kai akwai kujeru nan.
Wallahi sai dai bayan mota za mu aje.
Aje ka nan mun sa kaya nan baya. Akwai kujeru.
Dan kula uban kuku gaba dole ba ta bai da sani Alhaji sai da za ka wani wallahi sai dai bayan Allah sai dai bayan.
mota. Kai
Ba, kin ga zo ki shiga, zo shiga, zo ki shiga. Haba. Shiga, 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 shiga. Ke kawo abun mana ke saki.
Da me
Mukhtar, Mukhtar.
Alhaji
Hankali, ka gwada mata yadda za ta.
Ba ke, tsaya dan Allah ba Sauko ba haka zaki ba, gyara, gyara haka sa wannan kafa take ci.
To ka ruho.
Wannan kisa a ke. Ba haka ba sai wannan ke iya ta shiga nan wajen. Yau na shiga uku wannan wasu ƙara abubuwa ce amma da mai kawai.
Bi ta a hankali, ta a hankali. An shi dan mai gari. Ya haka. Yawa. Shiga mata.
Ƙara shiga ciki.
Zuwa zana Alhaji. Kai. Kai ma dan uwan da
Nan bara ba. Sai da sani da ɗaukar sannan bai
Ganin kai ga kujera nan. Shiga.
Nan zan shiga.
Eh, shiga.
Nan ciki.
Eh, falo ne.
Shiga ka ce. Ina da wala da wala kaza ne sai wani yake wallahi.
Amma ka ɗan banza wa Alhaji. Sai ma Alhaji na abin da ya kamata ka ci.
Yar mai gari, yar mai gari.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya.
Muna gabatar muku da
sabon kamfanin Gifted Diaper.
Gifted Diaper.
Gifted Diaper. Gifted Diaper za ka iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kowane shago.
Faɗin Najeriya. Kama daga Kano,
Kaduna, cikin garin Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi.
Abuja, Da duk inda kuke a faɗin Najeriya za ka iya samun shi. Muna da lamba 1, lamba 2, 3, lamba 4. Duk wanda kake so muna da shi.
Ku je shago Na kusa da kai, na nesa da kai, Central Market, bakin kasuwa, tsohuwar kasuwa, sabuwar kasuwa, duk inda ka je za ka samu Kisses Diaper.
Kuma muna ba da sari a ko ina yake. In kana buƙatar ɗaya ko sari, ka tuntuɓi wannan lambar.
Tuntuɓi lambar wayar mu kamar haka.
Ba abin da kamar Kisses Diaper.
Kisses Diaper.
Kisses Diaper.
Duk inda kake za ka same shi.
Da kaji tambari sai sarki, da kaji jiniya sai gwamna.
Rugun babban motsi tambari a jika sama'u.
Baya goya marayu.
Mai ado da tagulla, Alhaji Idris Kwado.
Al'ummar jihar Katsina.
Musamman Shinkahi Biyo.
Na farin cikin naɗin sarautar Talban Damagaram.
Alhaji Idris Kwado, wannan saƙo ne daga maji daɗin Talban Damagaran.
Alhaji Abubakar Jafaru.
Ɗan Baba.
Ibrahim Mai Kwai Investment.
Ibrahim Mai Kwai Investment.
Ibrahim Mai Kwai Investment.
Yana nan a cikin garin Katsina a daidai ƙofar Dirba Gada. Don neman ƙarin bayani ma ga lambar wayan mu kamar haka.
080 68 66 8279 ko kuma 08068668279. Ibrahim Mai Kwai suna jiran ku ga masu sayan ɗaiɗai ko sari. Suna marhaban lale da ku.
Assalamu alaikum al'umma ƙasa ta Najeriya, maza da mata baki ɗaya. Shi wannan sabulu da muke talla mai suna Nice One, ba a nan kaɗai suka saya ba, kusan sabulan sai aka shi kusan kashi uku gida uku. Kin san su ko in gaya maki ko in gaya muku masu kallon mu? Kun wasu kin ga suna da lemon, suna da gold, kin gane, suna da lavender. Wannan sabulukan nasu duka baki ɗaya idan ka sai suka yi amfani da su, zaka ga fata ka ta yi laushi, ta yi fes. Saboda haka ga mai buƙatar wannan sabulu ya garzo nan ƙasar mu ta Najeriya, a ko ina ya garza ya faɗin Najeriya zai same shi. Ke dai shaida ce da kika je Kano kin gan shi kwali kwali ana saida shi. Kin ce nan Kantin Kwari da nan sun ga duka baki ɗaya kai shi. To ni ma da na je Kaduna na same shi. Saboda haka wannan ke buƙatar wannan sabulu, muna da lambar waya wadda za mu ba da domin a tuntuɓi wannan kamfani namu a samu sabulun nan cikin sauƙi da rangwame. Saboda haka ga mai buƙata ga lambar waya za mu faɗa. Ni kuma wannan wai kuma shi wannan sabulu namu ba ga iya wanka kaɗai ya tsaya ba, har wanki ana yi da shi. Domin wannan rigar da ke jikina da kuma wannan rigar da ke jikinta, da shi muka wanke kayan mu. Saboda haka gani ya kori ji, ku zo ku sayi sabulu Nice One Multipurpose Soap.
Yar mai gari, gari, yar mai gari, tare na kowa ba ta ji a cikin gari. Babanta baya son kukanta, yar mai gari. Mamanta ba ta san fushinta, yar mai gari. Ta doki wancan, ta zagi wancan a cikin gari.
Ai haka.
Ba wannan magana. Har ka sa raina ya ɓaci.
Yau kuma su ofisa ne a ƙofar gidan namu.
Na yi ma, na yi ma.
Ba na son zaka zo ka ringa zuwa min da uniform. Wani sai ya ɗauka wani laifi ne an ga police a ƙofar gidan mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na daina tunanin cewa akwai wata budurwa da zan kalla in baki ba. Ko bacci nake yi fa, da hoton fuskar ki nake kwana a cikin zuciyata.
Waye sabon fim ne da ya hito daga kamfanin B3 Star Film Production.
Ne ya kashe Salma.
Abokin yayana ne.
Humaira.
What surprise? Me yasa baka sanar da ni ba?
Alhamdulillah, ya aiki.
Alhamdulillah. Masha Allah. Sufwan, ka dawo kenan. Na dawo wallahi ba.
Kaga wani ya fito daga nan gidan ne?
Na gan shi ya fito da yana sauri da daka a barci.
Labari da tsarawa Bello Baba Dan Batta. Wannan fim mai suna Waye fim ne da ya ƙunshi cakwakiya da sarƙaƙiya kala daban-daban.
Jibo. Jibo. Wani irin suna ne wannan sai ka ce wani arni?
Yana sallah.
Waye.
Eh, yalla bai, an gama aiki. Eh, za ka iya turo mutane su ɗauke shi domin yi masa jana'iza. Eh, ya mutu, amma kuma.
Waye.
An abu sannan bajin haram kuwa. Ha na mula.
Komai sai ka yi magana.
Zan iya gurfanar da jikina na ƙasa domin na baki haƙuri.
Kai ma ka ba hankali. Kana cikin target.
Jin ka yi sauri ka gama magana ka din ni tsayawa ma sauraron ka bacin rai nake.
Naski! Na kama gobe.
Hey, Gobir.
Yes sir.
Gore shi. Allah ku ne me haka mal.
Ni ne?
Shi ne. Ne.
Labari ne da ya ƙunshi zakakuran 'yan sanda Wanda ke bincike kan wani al'amari.
Mu ma mu yi bincike akan shi.
Na ganka satin nan sai sati mai zuwa, don Allah haka.
To ani in dai ko da zaki mare ni ɗin, ni hakan ma zai zama jin daɗi na in dai daga ɓangaren ki ne.
Ina Sadiq? Yawa, eh, gashi nan na gan shi.
Ni daga duk abin da muke so sai ya mana.
To shi kenan, amma dai gaskiya irin wanda nake so ina faɗa miki.
A yi ƙoƙari da Allah kan kes ɗin nan.
Kai ma dai ka san ɓacin ran ma'aikinka ba kyau.
Ni ma hankali na ba a kwance yake ba.
Waye?
Malam MD, Salma ta kai kimanin shekara nawa tana aiki a wannan kamfanin?
To ga nan zuwa.
Ok, madam.
Ku dai kawai ku garzaya akan YouTube channel, ku searching B3 Star TV akan YouTube channel, nan ne kaɗai za ku samu wannan ƙayataccen fim da zaran an ɗora.
Sunana Safwa.
Wallahi shi kenan, na ji daɗin haka.
Good morning, ma. Yaro na mun kawo shi na saka ta ciki sai ba.
Maka albarka.
Na gode.
Amma babu magana, kin yi ƙoƙari sosai a kes ɗin nan.
Abokina.
Abokina. Ya garin?
Kwana biyu.
Lafiya lau, abokina.
Na zuwa ka ɗau wanka ne.
Zan je gurin mutum ne mun yi da ita ne. Ta ce yanzu ƙarfe 6 kuma haka biyar da rabi ta ɗan gota.
Eh, gaskiya, to Allah sa dace, Allah sa rabanka.
Amin.
Waye? Ba da umarni Cash Money. Waye?